Musulunci bai yarda da ragwanci ba, ko bai yarda da wulaƙanta sana'a ba. Shine abin da farfesa ya gaya mana. In za ka yi ragwanci, ma'ana ka ƙi nema, ka ƙi ƙoƙari, ka ƙi ba da himma, ka ƙi yin ƙwazo, ka ƙi yin shiri, ka ƙi yin tanadi, to wannan yana cin abin da yake kawo yunwa ta ɗaiɗaiku ko ta ƙasa. Misali, gwamnati ta ɗauki biliyoyin kuɗi ta ba wa mutane su je su yi noma. Kun san abin da ya faru? Sai suka yi ta siyan babura suna ƙara aure. Ƙungiyar manoma ta jihar Kano suka same ni a ofis ɗina suka ce, "Malam, dan Allah so muke kai mana wa'azi na minti 30 akan cinye kuɗin gwamnati da ta ba da bashi a noma." Suka ce na farko an yi son zuciya. Sai a ɗauki masu gona mutum 10, sai a ba su buhu ɗaya na taki su raba, sai kuma a ɗauki tirela guda a ba wa ɗan siyasa. Saboda haka ku masu gona ku 10 an haɗa ku a buhu ɗaya, kun yi kwano ɗaya ɗaya. Wanda ba shi da gona kuma an masa allocation ɗin tirela ɗaya ya je ya saida. Saboda haka kun ga a nan ba yadda za a yi a samu me? A samu abu. Abu na huɗu